Na so yara na su yi fim, su ne ba sa so, in ji Ali Nuhu. A yi wa 'yan fim adalci, Abu Salma ya yi jawabin da 'yan fim za su so su ji. Wata gajeriyar hira da jarumi Ali Nuhu ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ya bayyana yadda aka samu rashin daidaiton ra'ayi tsakaninsa da 'ya'yansa akan abin da yake so su zama. Inda ya bayyana ra'ayinsa shine su yi fim, amma kuma su sai suka nuna sun fi ra'ayin wani abin daban. Tun a shekaran baya dai Fatima ta fara waskewa, inda aka daina ganin ta a fim tun gabanin ta zama budurwa, wanda wasu ke ganin hatsarin da ke tattare da sana'ar ne ga 'ya mace yasa jarumin zakule yasa daga harkar. Amma kuma shi a nasa batun, Sarki Ali Nuhu ya tabbatar da ba haka batun yake ba. A lokacin ma hankali ta maida kan harkar ɗinke-ɗinke, wanda yanzu da ta girma kuma jarumin ya bayyana tana karanta international relations, wato ƙawancen ƙasashe. A ɓangaren Ahmad ma dai, ko da yake shi ya ɗan tura shekaru yana fim ɗin, har an fara zaton shi zai gaji mahaifinsa, sai daga baya aka ga ya koma harkar ƙwallon ƙafa, wanda shi ma dai mahaifin nasa ya nuna ra'ayinsa ne barin fim ɗin da koma ɓangaren ƙwallon ƙafar.
To gaskiya wallahi ba ni nake so yi ƙwallo ba, ni dan ta ni ne so nake gaje ni yayi fim. To amma kuma da yaron ya taso sai kasance kawai ƙwallo yake ra'ayi. So sai na ga to tunda abin da ke ra'ayi kenan, gwanda ba shi support. Kusan zan ce wani yana daga cikin abin da zamani ya zo da shi wanda iyaye da yawa mun fahimta. In ka ga ɗanka ko ‘yarka suna son kaza, shi suke so su yi, kawai abin da aka yi ƙoƙarin yi shine ka zama kamar jagora, ka kuma ba su ƙwarin gwiwa. Wannan shine dalili. Ba mai da shi gida ne ba, har yanzu yana nan akan bakarsa na yin bal. To lokaci ya yi da ya kamata a ce ya shiga a makaranta ya fara karatu. To kuma sai kasance shekarunsa yanzu 16 da wani abu ne. So dole sai ya kai 17, kuma zai kai 17 cikin May. So admission ɗinsa sai September. Idan lokacin yi zai dawo zai ci gaba. To abin da na faɗa tun farko shine ni nake so ya fim, shi kuma bal yake so yi. So kuma wani abu game da rayuwa shine kar ka tilasta wa yaro akan lalle lalle sai kaza zai yi. So ka bar shi wato ya kasance ya samu ra'ayi na kansa na kaza yake so ya ɗin. To wannan shine dalilin da ya sa za ga cewa bal ɗin ya koma ya bar fim. Ba ni ba ne na ce ya bar fim. Dan tani ne yanzu ma ana son yi fim da shi. Fatima tun tana shekara 13 ta yi sanin cewa ba ta so ta fim. Fatima tana son ta karanci international relations, yanzu haka tana aji, ta kusan gama 300 level ma, ta kusa shiga final year international relations. Kuma alhamdulillah da muka bata ƙwarin gwiwa a wannan fannin, ta kasance ma tana ɗaya daga cikin ɗaliban da a ajin su CGPA ɗinsu ma ya fi yawa, ya fi ƙarfi. So duk wannan yana da cikin irin wato goyon baya da zaka ba wa yaro akan abin da yake so, sai kuma ka ga an dace insha Allah. To abin da zan ce shine ai masana'antar kullum ci gaba take ƙara samu, musamman ma da yake yanzu irin su Netflix, Amazon sun shigo harkar a nan gida Najeriya, kuma har ya kai yanzu hankalinsu ya karkato films ɗin Hausa suke so. Kun ga da a ce an samu sarewar gwiwa an ƙi ci gaba da yi kamar yadda ake yau da kullum, da ba a kai wannan matsayin ba. Sannan wani abu da ya faru, kusan idan aka ga yanayin canji da ake da shi yanzu, taurarin ma in ka kalla ka ga sababbi ne yanzu wanda suka fito suka samu ɗaukaka. Wasu suka yi joining ɗin waɗanda suke nan tuntuni dama, wasu kuma maybe sun ma bar masana'anta sun koma ga wani abu sakamakon ci gaba da suka samu a wannan fannin daban-daban. So duk wani abun abu ne na ci gaba. Sannan tsarin yanzu ya koma wani irin tsari wadda yadda ake ko ina a duniya haka yanzu a dinga yi a Kannywood. Misali, dama yawanci kaman kuɗi da za a ce an saka a cikin project an yi shi yana daga cikin abin da ke ba da matsala. Sannan kuma idan an gama ɗin yadda za a yi kasuwancinsa. So su kuma wannan suna da structure da ake bi dama a yi kasuwanci. So kuɗi ko nawa ne ka sa, ga hanyar ka da ka iya ka dawo da su. Ita kusan kowane project da yanzu mutum ya yi, za ka ga akwai sanarwa da mutum yake rubutawa a ciki kafin a fara na hakkin mallakarsa ne, kuma ba zai so a ce wani ya ɗauka ba tare da ba izini ba. To inda ma abin ya yi sauƙi yanzu da yake ba harka ake ta irin ta VCDs ba da mutum zai iya ɗauka kawai ya je ya copies ɗin sai daga sayarwa. Akan irin wannan platform suna security yawanci wadda kuma kai a matsayin ka na mai yin fim in ka riga ka sai musu da hakkin mallakar, alhakin su ne su kuma su tsaya su duba wani abu da ya shafi sata fasaha. So abin ya zo da sauƙi yanzu saɓanin yadda yake a da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma wani mai nasiha a dandalin TikTok ɗin, wanda a kwanakin bayan matsawa 'yan fim ɗin nan ba ne, wato Abu Salma, ya fito wani jawabi mai kama da wanke 'yan fim ɗin. Ko da dai ba kai tsaye wanke su ba, amma ya nuna girman laifin da waɗanda ba sa fim ɗin ke yi, da ya danne na 'yan fim ɗin. In ba ku manta ba, a kwanakin baya malamin har wata magana yayi da ta so ta haddasa cece kuce, da ya ce Annabi yana da matsala da 'yan fim, shi yasa yake da matsala da su. A yayin da aka masa tambayar cewa shin me yasa yake da matsala da 'yan fim ne?
Menene matsalarka da Kannywood? Kamar yadda shi wannan mai tambaya ya tambaya kuma ce da Allah ya mai kyakkyawar fahimta, kawai yayi tambaya ne. Masha Allahu da tambaya. Ya dan uwa, matsalata da Kannywood shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana da matsala da ita. Ka gane ko? Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi shekaru yana ginawa na bayar da tarbiyya ga al'umman musulmi da kunya ga mata da kamala da karamci da kuma kwaikwayo na tafarki na Alƙur'ani da hadisi. To ni a fahimtar da na yi wa Kannywood daga shekara sama da 20 zuwa yau da aka fara gabatar da duk abin da ake a cikinta, tana rusa wa'yancan abubuwan da sahabbai suka sadaukar da rayuwarsu a filin daga suka gina.
Amma wannan karan Abu Salma ya jawabin da ɗaukacin 'yan fim ɗin za su so su ji, inda yake cewa:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan bidiyo kusan zan iya cewa bakandamiya ce, sai dai a yi haƙuri kuma da fatan za a ji a gyara. Abin da yake faruwa, akwai masifu da bala'o'i da mutane suke ciki wanda ba su farga ba har yanzu. Kuma wannan bala'o'in sun wuce ma duk yanda mutum ke tunani a wannan zamanin. Kamar mu da muke yin maganganu da mutane daban-daban, muna jin abubuwa kala-kala. Irin tantiranci da lalacewa da fasikanci da mata suke yi da maza a wannan zamanin ya fara zama ado. Ka san da ana yin laifi, Duk irin laifin da ake yi, ana yi, amma kana ɓuya, kana jin cewa laifi ne, in ya fito za ka ji kunya. To masifa fa da muke ciki yanzu ta fara kaiwa fa irin wannan al'amuran fa sun zama fashion, wanka ne, ado ne. Shi yasa zaka ga da ko baƙo kai ya ce maka ka zo ka same shi a hotel, in ka je za ka shiga hotel ɗin kunya kake ji, alsa kar ka haɗu da wanda ya san ka. Dan kawai in an ganka a hotel gani kake kawai za a yi ma wata fasara. Kawai a da fa kenan. Amma yanzu za ga sai an je harabar hotel ɗin za a yi bidiyo a cikin mota, a fito waje a yi bidiyo, a koma a reception a yi bidiyo. Ya zama normal. Abin da ya sa na kafe wayannan hotunan, ina so in faɗi wata magana wacce wasu za su fahimta, wasu ba su fahimta ba. Amma dai muna fatan abin da za mu faɗi gaskiya ne, ba ruwanmu da wanda bai fahimta ba. Mutane suna yaudarar kansu da zagin 'yan fim, wanda da duka mu ma muna cikin wanda suka buge da sukar 'yan fim, suna yin kaza, suna yin kaza. Amma a yanzu duk wanda hankalinsa ikai ya fahimci abin da muka fahimta, zai ga matsalar nan ba a gun 'yan fim take ba. Matsalar nan ta lalacewa da ake ciki a unguwarmu take, a layinmu take, a unguwarku take, a layinku take. Ba wani maganar wasu wanda ba 'yan fim ɗin ba yanzu in aka ga abin da suke yi, 'yan ƙasa da shekara 20, in ka ga abin da suke yi, wata 'yan fim ɗin ga su nan mai shekara 40 ma ba za ta iya yin wannan abin ba. Saboda haka zagin 'yan fim yanzu lokacinsa ya wuce. Sai inda suka yi kuskure ka ce nan sun yi kuskure su gyara. Amma duk abin da ya ga 'yan fim sun yi a unguwar kuma ana yin irinsa, ba matsala ce ta fim ba. Kuma zan ba da misalai yanzu a wannan bidiyon wanda mutane za su gane wannan maganar da nake yi miraran yanzu yanzu insha. Yanzu misali na farko, tuntuni za ka ji muna cewa matan 'yan fim sun fi samun kuɗi, sun fi mazan kuɗi. He mu ringa zargin su muna cewa me suke yi. To abubuwa ne guda biyu. Idan mun yadda matan 'yan fim sun fi mazan 'yan fim kuɗi, to kenan a ina suke samun kuɗin? Idan abin da muke musu mummunan zato na cewa abu suke yi ba na daidai ba, ko karuwanci ko fasikanci ko wani abu, to da suwa suke yi? Kenan ba da mazan 'yan fim suke yi ba. Ka gane me nake nufi? Duk abin da kake zargin matan 'yan fim suna yi har suka fi mazan kuɗi, to ya nuna cewa ba a gun mazan 'yan fim suke samun kuɗin ba, tunda da kai mu mun ce sun fi mazan kuɗi, kaga mazan ba su suke ba su kuɗin ba kenan. Wasu maza ne kenan suke ba su kuɗin. Wannan fa in abin da muke zargin su haka ne kenan. Kenan wasu maza ne suke ba su kuɗin wanda su ba 'yan fim ba. 'Yan kasuwanmu, shugabanninmu, 'yan layinku, 'yan layinmu, 'yan unguwanmu, 'yan unguwarku. Ka kenan matsalar nan ba a Kannywood take ba. Matsala ce ta tarwatsu a ko'ina, a kowace unguwa, a kowane gida, a kowane gari ake buƙatar a zo a gyara gaba ɗaya. Amma idan malamai da masu da'awa suka buge da sukar Kannywood kawai, to za su saki, me ake cewa, za su saki jaki su kama dukan tanki. Mai magani, mai ciwo daban, mai shan magani daban. Ka fahimci me nake nufi? Misali na biyu, 'yan fim za ka ji ana cewa ba sa yin zaman aure. Yanzu 'yan fim ɗaya in aurenta ya mutu a social media sai a sati ɗaya ana zancen ana cewa ba sa zaman aure. Amma fa a unguwarku a satin an saki mata biyu. Amma baka gane 'yan unguwarku ba sa zaman aure ba, haka gane 'yan Kano ba sa zaman aure. Wani ma yanzu a unguwarsu zawarawan da suke unguwar in ka irga su sun fi 'yan Kano ɗin duka yawa. Ka fahimta? To wannan masifin ya an haɗu gaba ɗaya an yaƙe su, an gane a ina matsalar take. Ban wato ba lauya na zama wa 'yan Kannywood ba. Idan suka yi kuskure, kowa ya sani ina cikin masu cewa nan an yi kuskure. Idan a nan gurin ka tafa min ka ce eh ka yi daidai da ka soke su, to a gurin da aka faɗi gaskiya wata ba ta yi ma daɗi ba, nan ma bai kamata ka ce kuma zan san zuciya ba ne ba. In kuma mun faɗi wani abu da ka ji kamar mun wanke su, ka ce to ba mu gaskiya ba, to ya kamata in mun soke su ma ka ce ba mu gaskiya ba. Amma dai a adalci na gaskiya, matsalolin duk da ake kallon su ake jinya su zuwa ga 'yan Kannywood, a layin ku akwai, a layin mu akwai, a ko ina yanzu ya zama akwai.
Ya kamata mu gane haka, dan sai mun gane haka za mu san ta inda za mu tunkari abin. In ba haka ba, mai ciwo daban, wanda muke bai magani daban.